Assalamu alaikum, sunana Isa Sunusi, ni ne daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To da farko dai muna Allah wadai da alhini da takaici da kuma jin ciwon abin da ya faru da waɗannan bayin Allah matafiya su 16 da suka taso daga jihar Rivers za su nufi Kano a ƙoƙarinsu na zuwa gida domin su yi sallah tare da iyalansu. Aka tsare su a garin Uromi na jihar Edo, inda 'yan banga da mutanen gari suka haɗa kai suka yi musu dukan tsiya har sai da suka daina motsi, sannan aka ɗauko tayoyi aka ɗora a kansu, aka zuba fetur a jikinsu, sannan kuma aka cinna musu wuta aka kashe su. Wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne. Sannan muna fata gwamnatin Najeriya ba wai kawai ta fitar da sanarwa ta ce za ta yi kaza, za ta yi kaza ba. Dole a ɗau mataki a tabbatar da cewa waɗannan mutane an bi haƙƙinsu, an tabbatar da cewa waɗanda suka musu wannan kisa na gilla an yi musu hukunci bisa dokokin Najeriya kuma a kan lokaci, ba wai a ɓata lokaci ba. Sannan kuma ya kamata gwamnatocin jihohin da waɗannan mutane suka fito su ma su tsaya wa mutanen nan a yi musu adalci, a tabbatar da cewa an bi haƙƙinsu, an tabbatar da cewa an bi doka, an bi haƙƙinsu, domin ba zai yiwu a bari a ɗauki ransu haka kawai cikin wulakanci da ƙasƙanci irin wannan ba. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki ta ƙarfafa 'yan sanda ta yadda za su iya shawo kan irin wannan idan ta faru. Sannan kuma su mutanen da suka aikata irin waɗannan abubuwa, musamman na wannan gari na Uromi da ke jihar Edo, ya kamata a tabbatar an musu hukunci, domin hukuncin da za a musu zai zama misali ta yadda mutanen wasu garuruwa da kuma mutanen wasu wurare a Najeriya ba za su ƙara yin irin wannan ɗaukan doka a hannu da kuma karan tsaye ga kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Ya kamata a yi bincike, sannan a yi bincike na gaskiya, a tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan kisan gilla. A shekarar da ta gabata Amnesty International ta yi rahoto akan irin wannan kisa da jama'a za su taru, gungun mutane kawai su taru ko dalilin ko suna zargin wani ya yi wani abu ko kuma suna zargin cewa wani yana ɗauke da wani abu, haka kawai su kashe shi, su ɗauki doka a hannunsu. Wannan abin ya zama ruwan dare a Najeriya kuma yana faruwa a wurare da yawa. Gwamnati ta kasa yin komai a kai. Ɗaruruwan mutane suna rasa rayukansu a kasuwanni, a kan tituna saboda irin waɗannan kisa. Ya kamata gwamnati ta ɗau mataki a yi doka, domin ran ɗan adam yana da daraja. Bai kamata kullum idan wannan ta faru gwamnati kawai ta fitar da wata sanarwa ta je kana yi ka, sannan kuma saboda mutanen da aka kashe ba wani abu ba ne kawai shikenan sai a manta da maganar har sai irin wannan ta sake faruwa. Abin da ya faru a wannan gari na Uromi a jihar Edo ya kamata ya zama misali kuma ya zama kashedi ga masu aikata irin wannan kisan gilla da ɗaukan doka a hannu da take haƙƙin bil'adama. Ya kamata a yi hukunci, a yi bincike, a tabbatar da cewa iyalan waɗanda aka kashe an biya su diyya, diyya ta gaskiya ba ta je kana yi ka ba. Sannan gwamnatocin jihohinsu kada su ɗauka cewa wannan abin bai shafe su ba saboda ba 'ya'yansu ba ne kai tsaye ko ba 'yan uwansu ba ne. Dole gwamnatocin jihohin waɗanda mutanen nan suka fito daga su, su ma su tashi tsaye su tabbatar da cewa an bi haƙƙinsu, an yi adalci. Muna fatan cewar wannan zai zama mataki na farko da za a ɗauka domin shawo kan irin wannan mummunar matsala da ta zama ruwan dare a wasu sassa na Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.